Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Aliyu, ka taimaka ka faɗa min auren Aisha kai, ka ce min ɗan Aisha da ta haifa maka ba shege ba ne. Ko ba komai zan ji sauƙin cewa mijina bai aikata saɓon Allah ba. Zama mafi muni da daɗin faɗi ka ce min auren cin amana kukai da ka ce min zaman saɓon Allah kukai. Don Allah Aliyu, ka taimake ni, na san ba ka son ganin Amal ɗinka cikin damuwa ko Aliyu na? Don Allah kar ka bar ni da wannan kuncin, ka taimake ni. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wayo Allah, Aliyu na, ka faɗa min Aisha matarka ce ko a'a? Kun yi aure da Aisha? Please Aliyu, kar ka ce min ka aikata saɓon Allah da ƙanwarka. Ka ɓata mata rayuwa. Na san dai Aliyu na ba zai yi haka ba. Ko da za ka ci amanar Amal, ba za ka taɓa cin amanar Allah ba. Na san ka san duk wanda ya ɓata 'yar wani to sai an wana sa. Na san ba za ka yi haka ba Aliyu. Gaba ɗaya ta ɗaure shi, yarsa abin yi ga tsananin tausayinta da santa kamar za su kashe shi, sai dai ba zai iya faɗa mata ba. Hakanan ba zai iya jure ganinta cikin wannan tashin hankalin ba, gara a yi ta ta ƙare. Don haka ya yi ta maza ya miƙe ya ce, Amal, duk yadda na kai da son ki ba zan iya miki ƙarya ba. Amal, ina son ki. Hakanan Amal, ina son Aisha ne don ƙanwata ce, saboda son ki da ƙaunarta gare ki. Amal, ba aure tsakanina da Aisha. Aisha ban aure ta ba, Aisha ba matata ba ce. Don Allah Amal, ki bar lokaci kaɗan kamar yadda kika ban, insha Allah komai zai zama tarihi. Ta miƙe cikin zafin rai ta zari hijabi ɗinta ta zira. Zamana da kai ya zo ƙarshe, kamar yadda ka taɓa furta min a baya cewa ba za ka zauna da mai saɓon Allah ba, to ni ma ba zan zauna da kai a haka ba. Ko da ba ni da kowa a duniyar nan, Allah ya azurta ni da rai da lafiya da kuma ilimi da zan roƙe shi in bauta masa. Alhamdulillahi, har yanzu ina da wannan babban gatan. Gabansa ya bada ras, hankalinsa ya mummunan tashi. Ya tsare ta, Amal, kin san abin da kike faɗi kuwa? Me kike nufi? Cikin tsiwa ta ce, ka fi ni sanin me nake nufi. Ai ba sai na fito maka ɓaro-ɓaro ba. Duk da ka canja, na san ka da riƙo da cika alƙawari. A baya kai min alƙawarin cewa za ka cika min duk wani burina, ka min alƙawarin yi min duk wani abu da nake so na kuma nema a gare ka, saboda kana ga ba zan taɓa yin abin da ba daidai ba. Ta kalle shi, haka ne Alhaji Aliyu Kabir. Tana maganar alamar zuciyarta ta gama bushewa, alamar kuma ba kuma wani baƙin ciki ko takaici da zai kuma shafar ta, bare har ya mata illa. Ta ce, don haka yau burina ne kuma buƙata ta ce da abin da nake so in kawo ƙarshen zamana da kai. Ba na son zama da kai a matsayin miji da ma kowane irin matsayi. Ina so in fita daga rayuwarka, za ka iya biya min wannan buƙatar tawa? Sannan buƙata ta biyu, ka je in wacce ka ɓata wa rayuwa ta gama zaman jegon sai ka aure ta, ka kawo ta gidanka, ku yi ta neman gafara wurin Ubangiji. Ƙila ka samu rangwame da sassauci wurin mahalicci da ka saɓawa. Maganarta ta matuƙar girgiza shi, yanayinta ya tsorata shi. Tabbas da ya san zai ga wannan rana da ko da wasa bai yi garajen ɗaukar wa Amal ko Aisha wani alƙawari ba mai wuyan cikawa. Gaba ɗaya ya karaya, jikinsa ya yi sanyi. Shi dai ya san duk wani jin daɗin rayuwa ya zo masa ƙarshe, ya zama dole ya yi wa Amal abin da ta nema, tun da shi ya yi alƙawarin haka nan, kuma wannan shine abin da Amal take so. Ya ga tsanarsa da ƙyamarsa zahiri a idan Amal. Duk abin da Amal take so zan mata, ko da kuwa raba kaina ne da ita. Sai dai Amal, ba zan taɓa daina kula da ke ba, ba zan taɓa daina son ki da ƙaunar ki ba, kuma har abada ba ni da wata mace a duniya sai ke. Yayi kamar ya fashe da kuka, tausayin kansa ya kama shi tun bayan aurensa da Amal, sai a yau ya tsinci kansa a cikin matsanancin kewa, ya dinga jin sa maraya, komai na duniya ya juya masa baya. Ya daure ya ce, ba komai Amal, ba zan saki zama da ni dole ba, na ga tsana ta zahiri a idonki da fuskarki, wanda ni ma ba zan juri ganin wannan tsana daga gare ki ba. Don haka zan sauwaƙa miki, sai dai akan sharaɗi guda, ko da mun rabu ba za ki bar gidan nan ba.
Duk da ita ta nemi su rabu, sai da ta ci gabanta ya faɗi, saboda mutuwar aure ba wasa ba. So da take yi wa Aliyu ba wasa ba ne, saboda shakuwa da ke tsakaninta da Aliyu ba wasa ba ne. Tuni wani sabon bakin ciki da takaici ya mamaye mata zuciya, tashin hankali karara ya bayyana a fuskarta, amma sai ta dake ta daure ta ce, in har kana tunanin zan ci gaba da zama da kai a gida ɗaya bayan mutuwar aurenmu, kai kuskure. Ban zauna da kai da aure ba sai ba aure. Ni ba irin Aisha bace mai karamar ƙwaƙwalwa da har kuka bari shedan yayi mu amfani da zuciyarku. Naji, ya faɗa cikin sanyin murya, kin yi wa magana ta rashin fahimta, ina zuwa. Ya fita a ɗakin, tsawon minti 10 ya ɗauka yana zub da hawaye. Baƙin ciki da ɓacin rai zuciyarsa ta dinga masa zogi da ƙuna. Shin ta yaya ni Aliyu zan iya fara rayuwa ba Amal? Ta yaya hannuna zai iya rubutawa Amal saki? Idansa ya kaɗa ya jawur, ya daure ya yi ta maza ya bi abin da yake gani shine mafita a gare su. Ya nufi ɗakin Amal ɗin, hannunsa riƙe da wani madaidaicin akwati, gami da miƙa mata wani fayil. Ya kau da kai gami da juya mata baya ya ce, Amal, in har rabuwa da ni shine burinki, shine farin cikinki, to kamar yadda na miki alƙawari, Aliyu zai iya miki komai dan farin cikinki, ko da kuwa hakan yana nufin rabuwa da nawa farin cikin, ko hakan na nufin yankewar duk wani jin daɗi da farin ciki na. Amal, na miki yadda kike so, amma ba sai kin tafi kin bar gidan nan ba, saboda gidan nan naki ne Amal, wanda na mallaka miki su tun da jimawa. Duk wasu gidaje da kamfanoni da dukiyoyi da na mallaka miki naki ne. Ni Aliyu ni zan bar miki gidanki. Duk wani takardu da komai suna cikin fayil ɗin nan. Sannan rabuwar mu ba zai canza komai ba. Zan ci gaba da kula miki da dukiyarki da komai naki, ko da ina mijinki ko bana mijinki. Allah ya riga ya haɗa ni da ke, kuma bani da wacce tafi ki a duniyar nan, ke ce komai na Amal. Muddin ina da rai da lafiya na, zan ci gaba da kula da ke da kare ki daga dukkan sharrin duniya. Hakanan in kin samu jini, Aliyu zan zame miki komai, zan tsaya miki in jagoranci duk wani lamarinki. Abu na ƙarshe shine, duk da na san zai miki wuya, ina son ki daure ki yafe min laifin da na miki. Na sa ki cikin ɓacin rai da tsananin tashin hankali. Hakanan na ɓoye miki wani abu da ya kamata ki sani. Shawara ta gare ki shine, ina so ki zama mai juriya, dauriya da kuma yafiya akan abin da ya same ki. Ki yarda da kaddara, mai kyau ko mara kyau. Amal, duk lokacin da nake so zan ganki, ko a kusa ko a nesa, amma ni ba zan sake nuna miki fuskata ba. Ba za ki sake ganin fuskar Aliyu ba, bare in tuno miki da ɓacin ran da na saka ki ciki. Amal, yadda kike so haka za a yi. Har gobe ba ni da ta biyinki mai Amal. Daga nan ko juya bai sake yi ba ya fita. Jikinta ya mutu, ɓacin rai da baƙin cikinta ya ƙaru, ga wani fushi da ya taso mata. Ta dinga jin ina ma ta mutu ta huta da wannan rayuwa. Me za ta yi da rayuwar da ba Aliyu a cikinta? Me Aliyu yake nufi ta nemi saki ya bata? Dama ba suna Aliyu yake ba, ta faɗa da ƙarfi tana kuka. Me hakan yake nufi? An faɗa masa dukiyarsa nake nema? Ya min laifi, ya ci amana ta, amma ya fi ƙarfin ya ban haƙuri ko ya min bayani. A taƙaice ma ya nuna kamar ni ce mai laifi, ya ƙara cusa min baƙin ciki, ya tafi ya bar ni in mutu. Wayyo Allah na, na shiga uku ne Amal. Na ga ta kaina, ban da kowa, bani da komai. Daga ni sai raina sai Allah na. Aisha ta raba ni da farin ciki na da rayuwata. Ta raba ni da Aliyu na. Wayyo Allah, ka taimake ni ka raba ni da son Aliyu. Zan nuna masa bana son dukiyarsa da kuɗinsa. Zan tattara in bar masa gidansa, dukiyarsa da rayuwarsa. Yadda ya raba ni da kansa, haka zan raba shi da kaina. Tuƙi yake, amma sam hankalinsa baya jikinsa bare ya kai ga tuƙin da yake yi. Yana tafiya zuciyarsa na magana, ƙwaƙwalwarsa ta tushe da tunani iri-iri. Shin ina zai dosa, ina ma zai nufa, ta ina zai fara rayuwa ba Amal? Wani rinkewa ya dinga shigarsa, tausayin kansa ya kama shi. Tabbas wannan lokacin Aliyu na buƙatar mai kula da shi, yana buƙatar wani kusa da shi, yana buƙatar kafaɗar da zai kwanta ya yi kuka ko zai ji sauƙin abin da yake damunsa. Hakika a rayuwa ba shi da babban tashin hankali da ya wuce rabuwa da Amal. Hakanan ya dinga jin rayuwarsa ta zo ƙarshe. Da tuƙin ya gagare shi, kawai ya tsaya gefen hanya saboda baya gani sosai. Zuciyarsa, bakinsa, ƙwaƙwalwarsa gaba ɗaya suna kan Amal. Wayyo Allah rayuwata. Daga glass ɗin motar yayi gaba ɗaya ya koma baya, kasancewar glass mai duhu ba mai ji da ganinsa a waje. Da komai ya masa zafi yarsa abin yi, sai ya koma sit ɗin baya ya kwanta. Ya dukunkune wuri guda, kansa a kife, idanunsa a rufe, ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa na karanto masa fuskar Amal. Dariyarta, murmushinta, shagwabarta, kukanta, muryarta, daɗaɗen kalamanta, yanayinta. Tsananin santa mai zafi da raɗaɗi ya ratsa shi. Wayyo mai Amal, wayyo Amal, ba zan iya rayuwa ba ke ba. Kawai sai ya fashe da kuka kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Kuka sosai mai jefa tausayi a zuciyar duk wani mai sauraron su.
Ya kuka sosai, daga shi sai Allah kaɗai ya san halin kunci da ya shiga a wannan lokacin. Hakanan ya dinga jin yanzu ma wani sabon santa ya ƙara shigarsa, bai ma san yana mata so mai yawa ba sai a lokacin. Ga sabo da shakuwa mai tsanani da ke tsakaninsu. Ita ce matarsa, abokiyarsa, aminiyarsa, ‘yar uwarsa. Amal ita ce komai na Aliyu, haka Aliyu shine komai na Amal. Don haka zama babu junansu zai yi musu wuya sosai. Aliyu ya ɗau tsawon lokaci a cikin wannan halin. Daga ƙarshe ya tashi ya lallashi kansa, ya kuma soma tunani a wani hali Amal ɗin take. Nan ya ɗauki waya ya kira ta, amma wayar haka ta gama kukanta ta gaji ba a kula ba. Dama ya yi zaton hakan daga Amal. Akwai taurin rai, da ta kai da son magana da shi ba za ta taɓa ɗaukar wayarsa ba. Shi ya san yawan son da Amal take masa, za ta iya kasancewa da shi a kowane hali saboda ƙaunar da take masa, amma ba za ta jure zama da maci amana maƙaryaci ba. Hakan ya ƙara laifi kan laifi. Maimakon ya faɗa mata gaskiya ya kasa, ta nemi ya rabu da ita, bai yi ko musu ba bare gardama. Kamar dama jira yake ta nemi saki, ta nema ya yi mata. Duk da ya san fushi ne sa ta faɗa hakan, zama da shi ne burinta ba rabuwa da shi ba. Hawaye suka zubo masa. Amal, ki yafe wa Aliyu, na ci amanar ƙauna, na ci amanar yarda, na rabu da ke a lokacin da kika fi buƙata ta. Rabuwa da ke shine hukuncin da na yanke wa kaina, saboda shine abu mafi ciwo da zafi gare ni. Ba za mu iya kasancewa tare a cikin wannan tashin hankali ba Amal. Rabuwa shi ya fi sauƙi, ba zan jure ganinki cikin tashin hankali kullum ba. Na ga kunci da ɓacin rai a idanunki da fuskarki. Rabuwa da ke akwai ciwo, akwai zafi, akwai raɗaɗi, akwai tsanani. Na samu hawaye na tsayin rai. Ya jima cikin wannan yanayin kafin ya tashi lallashi kansa da kansa. Ya ɗauki wayarsa ya buga layin Ibrahim ƙanin Amal. Sun jima suna magana sannan suka yi sallama. Kai tsaye ya wuce asibiti, ya samu Aisha na bacci. Ya nufi gadon da bebi ke kwance, yaro ne namiji mai kyan gaske. Ya sa hannu ya ɗago shi gami da masa huɗuba, ya sa masa sunan mahaifinsa wato Imran. Nan yawo take faɗa masa Aisha ta farka. Nasu suka bata magani ta sake komawa bacci. Bai tanka mata ba sai girgiza mata kai kawai da ya fice. Kujera ya nema ya zauna a ƙofar ɗakin da Aishan ke kwance. Tsawon awa guda yana zaune a wurin da alamun yana jiran Aisha da tashi ne daga baccin da take. Yawo ta fita ta faɗa masa cewa Aishan ta farka tana son magana da shi. Da sauri ya miƙe ya yi ciki ya same ta har ta tashi zaune, amma tana jingine da filo. Ya kalle ta, sannu ƙanwata, ya jikin? Da sauƙi yana, ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Ya lura idanunta sun yi ja, fuskar ta yi ɗan canza kala da alamar ta yi kuka. Tana kuma cikin damuwa. Ya tabbatar ta gama sanin da jin duk abin da ya faru tsakaninsa da Amal. Ya ɗan mata murmushi, karki damu Aisha, yanzu tana cikin fushi ne, amma na san Amal ɗina komai zai zama daidai in ta huce. Za ta fahimce mu. Ban san me yasa ta tunanin wani abu ba zai taɓa haɗa ni da ƙanwata da ya shafi so ba, aure ko wani dangantaka ta daban ba. Ta san ke ƙanwata ce, ko da wasa ba zan taɓa tunanin wani abu ko wata dangantaka da ta wuce ta wa da ƙanwa ya shiga tsakaninmu ba. Yanzu dai mu bar maganar nan. Na fi so ki kula da kanki, ki kula da shan maganinki, ki kula da lafiyarki. Na masa huɗu ba, na kuma bashi sunan mahaifinsa. Ina fatan ban miki shishigi ba. Hawaye na zuba a idanta ta ce, a ayayana, kana da damar ka yi duk yadda kake so. Wannan ɗawainiya da nauyina da ka ɗauka, Allah kaɗai zai biya ka yayana, saboda ni ka samu matsala da Amal. Tunda nake da kai ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan tashin hankalin bayana. Ni na ja maka, duk laifina ne wallahi yayana, ina matuƙar da na sanin abin da na yi. Da na sani da ban ɓoye wa Amal maganar nan ba. Yau da ba ku samu rashin fahimta, ka yafe min. Ya katse ta, na faɗa miki ki daina damuwa ƙanwata. Yanzu dai mu bar maganar nan, ina so mu yi wata magana ne. Ta kalle shi gami da faɗin, ina jin kayana. Ya ce, na san nan da kwana 2 zuwa 3 za a yi sallamar ki daga wurin da aka miki aiki, ya fara sauƙi. Ina son jin wani shawara kika yanke. Za ki riƙe yaron ne ki koma gida, ko za ki faɗa wasu Abba Umma ta zo ku zauna tare a nan kafin ke da bebi ku yi ƙwari kusan abin yi? Gidan da kika zauna a nan za ki iya zama har iya yadda kike so, amma yanzu tun da kin haihu dole sai da ummanki. Haka in kuma wannan bai miki ba, kina iya komawa gida can Gombe ki bar ni da bebi. Ni zan sa shi a hannun da za a kula da shi. Ba na so saboda shi ki samu matsala. Kin sha wahala da yawa, yanzu ina so ki huta ki samu nutsuwa har Allah ya kawo miki mai son ki yi aure. Zaɓi na gare ki, duk wanda kika zaɓa ina tare da ki. Kuka ta sa gami da ƙara jinjin hali irin na Aliyu. Tabbas samun mutum irinsa mai kirki da adalci ga tausayi da juriya zai yi wuya. Duk yawan adalci da kyautatawa irin na Aliyu, amma na ci amanarsa. Ta zira masa ido, Aliyu ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ba zan taɓa son rabuwa da ɗana ba. Duk ko me zai faru da ni.
Surutun mutane da komai yanzu bai dame ni ba. Abu guda zai hana ni komawa Gombe shine ba zan so ƙoƙarinka a kaina ya zama banza ba. Asirin da kuka rufa min ba za a buɗa shi ba. Don haka Aliyu, zan ma Umma waya gobe ta zo mu zauna kafin mu san abin yi. Na gode. Aliyu ya yi mata murmushi, karki damu ƙanwata, in ban miki ba wa zan yi wa? Ya ciro kuɗi masu yawa ya sa mata a cikin jakarta gami da bata cek da ya sa hannu ya ce ƙanwata, sai kin jure kula da yaro da renansa, duk da Umma za ta zo ta nuna miki komai, amma sai kin bada himma, in ba haka ba daga ke har bebi za ku wahala, musamman wurin kula da lafiyar ku. Ki dage, duk wani abu da kuke so ko buƙata kira ɗaya zaki min, insha Allah zan taimaka miki iya ƙarfina. Har ya miƙe zai fita ta ji ta sa kuka da ƙarfi. Yawo ma da ta fita ta basu wuri sai da ta shigo don jin kukanta. Suka faɗa a tare, Aisha lafiya? Duk ya ruɗe, ba dai wani abin ke miki ciwo ba. Kasa magana ta sai kuka da hawaye har da ajiyar zuciya. Ali ya kalli Yawo ya ce, ɗan ba mu wuri mana. Nan Yawo ta sake fita tana maganar zuci. Cikin damuwa ce, haba Aisha, lafiya irin wannan kuka haka? Ai sai ki fama wurin da aka yi miki aiki. Na faɗa miki ki dinga kula da kanki, ki kiyaye. Cikin muryar kwa ce, Aliyu, me yasa kake da kirki? Me yasa kake da adalci da amana haka? Ka rufa min asiri, ni na buɗa maka. Ka gyara min rayuwa, ni na wargaza maka. Aliyu, ka yafe min. Me yake faɗi haka? Ya faɗa cikin fuskar mamaki. Me kika min? Baki min komai ba, tsakanina da Amal baki da laifi. Kawai mun ɗan samu rashin fahimta ne. Ina da laifi yayana, na muku laifi kai da Amal. Kun bani amana kuma na ci amanar ku. Aliyu, ni na kawo rashin fahimta tsakaninka da Amal. Yayana, kyakkyawan halayyanka yasa ni na faɗawa hatsarin su. Yayana, kyakkyawan ɗabi'unka yasa ni cin amanar ka da Amal. Yana ban san yaushe zama da kai da sabo da kai ya jawo min tsananin sanka da ƙaunarka a zuciyata ba. Halayyarka da tausayawarka gare ni yasa ni yi wa kaina sha'awar miji irinka. Yana na kamu da tsananin sanka. Jin kalamanta yake kamar saukar arado, bai taɓa zaton ko tunanin haka daga gare ta ba. Wani irin mummunan ɓacin rai ya ji da fushi ya taso masa. Haushinta da jin haushin irin kalaman da take fita a bakinta ya kama shi, magana ma ya kasa mata. Tsanarta ya ji ya ɗarsa a zuciyarsa lokaci guda tunda ta soma maganar kanta sunkuye yake, don ba ta da ƙarfin halin da za ta iya ɗaga kai su yi ido biyu, amma jin shi shiru kamar baya ɗakin ya sa ta ɗago kai domin ganin yana wurin ko baya nan. Aiko ta yi da na sanin ɗaga kanta don wani mugun kallo da tsana da ta gani Aliyu na mata ya firgita ta. A take ta ga wani irin kamanni wanda bata taɓa gani a tare da shi ba, bata kuma taɓa tunanin za a samu wannan kamannin a tare da shi ba. A take ta yi da na sanin faɗin kalaman da ta yi, ba taɓa zaton muninsa ya kai haka ba da ya canza kamannin Aliyu ya dawo kamar wani namijin zaki. Yadda yake jin zuciyarsa na tafasa tana masa zafi, bai iya jin zai tanka mata ko ci gaba da jin abin da take faɗa, don haka sai ya juya ya fita. Tana kiransa amma bai saurare ta ba. Ya dan Allah ka tsaya yayana, ina son ka Aliyu, ina son ka yayana. Ta fashe da kuka amma bakinta bai yi shiru ba faɗin ina son ka ba. Fushi ko ɓacin ransa bai sa ta ji son sa ya ragu ba ma, sai abin da ya ƙaru. Bata da na sanin son sa ba, sai da na sanin furta masa hakan, don kuwa furtawan ya nisanta ta da Aliyu. Haka nan ta zuciyarta na kasawa, in ya tafi ya barta ba za ta jure zama ko rayuwa ba ba shi. Ta riga ta bashi matsayin miji a zuciyarta, don haka bata kare ba. Ta miƙe da ƙarfi, ta manta ma tana da ɗinki a cikinta. Tuna azaba ya sa ta yi ihu gami da komawa gadon da sauri ta kwanta. Yana jin ihunta amma ko jiwa bai yi ba. Ya wuce ya fita ya samu Yawa a waje ce ki je emergency ki faɗa musu ana buƙatar likita a nan ɗakin cikin gaggawa. Nan ya wuce ya fisgi motarsa, yarsa mai ke masa daɗi. Bai gama jin ciwon rabuwa da Amal ba, Aisha ta ƙara masa wani damuwar. Hotel ya wuce ya je ya kama, kulle kansa ya yi a ɗaki yana kaiwa da kawowa. Daga ƙarshe ya faɗa gado ya danne kansa da filo, amma maganganun Aisha ke kaiwa da komowa a kunnensa. Sau 10 yana tuno kalamanta sai ya ji suna fusata shi, suna ɓata masa rai. Tausayin Amal ya ji ya rufe shi, wato ya tattara duk wani kulawa da so da ƙauna da ya kamata ya bata ya ɗora shi akan Aisha. Ya manta da bawa Amal haƙƙinta da lokacinsa, komai nasa ya ƙare kan Aisha. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.